Bismillah.
لمن يكوي تحفظ القرآن والتجويد سمية ƙofar gidan hakimi. المحادثة في أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wai da ke yanzu aka fara ko?
الذي خلق السماوات
Ba area ne?
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار آيتان وجعل الحياة والموت مدرستان وجعل الاستغفار والتسبيح من النسيان وجعل كلمة الناس من العصيان. وصل اللهم وسلم على سيدنا وحبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فهذه مقدمة في علم القرآن، وأحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
A yi tsara kan ɗauki.
Ya ku masu sauraron, masu karamci, masu kallon mu da sauraron mu a yanzu. Sunana Fatima Muhammad Adam, a tare da ni akwai
Aisha Shitu Ibrahim.
Assalamu alaiki ya ƴar uwata.
Wa alaikum salam ya
Ya kike?
Alhamdulillah.
Ya mutanen gidanku?
Alhamdulillah.
Ya al'amuran duniya?
Alhamdulillah.
Ya ƴar uwata, ina so zan miki tambaya game da Alƙur'ani.
Na baki dama ya ‘yar uwata.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara nawa aka fara saukar masa da Alƙur'ani?
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara 40 aka fara saukar masa da Alƙur'ani.
Shin ya saukar da Alƙur'ani ya kasance?
La.
A wanne waje aka fara saukar da Alƙur'ani?
An fara saukar da Alƙur'ani a kogon Hira.
Shin ya saukar da Alƙur'ani ya kasance?
An saukar da Alƙur'ani a karon farko zuwa daga bisani aka ringa saukar da shi da kaɗan kaɗan zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wacce sura ce aka fara saukarwa a Alƙur'ani?
Suratul Alaq.
Da ayoyi nawa aka fara saukar da Alƙur'ani?
An fara saukar da Alƙur'ani da ayoyi biyar.
Karanto su.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Wacce sura ce aka fara saukarwa? Wacce sura ce uwar Alƙur'ani?
Suratul Fatiha.
Wacce sura ce zuciyar Alƙur'ani?
Suratul Yasin.
Wacce aya ce mafificiya a cikin Alƙur'ani?
Ayatul Kursi.
Wacce sura ce ƙarshen wahayi?
بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم.
يظلمون.
La. Wacce sura ce ƙarshen saukarwa?
Suratul Mutaffifin.
Wacce aya ce mafificiya? Wacce aya ce ƙarshen saukarwa a Alƙur'ani?
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Suratul Baqara, aya ta 281. A wani faɗin kuma, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Suratul Ma'ida, aya ta 3.
Ko za ki iya yi mana bayani game da fifikon Alƙur'ani a kan sauran littattafai?
Alƙur'ani littafi ne mafifici mai ɗauke da kalmomin Allah Maɗaukakin Sarki. An saukar da shi ga mafificin halittu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta hanyar mafifici daga cikin mala'iku Jibril, a mafificin watan Ramadan, a mafificin daren Lailatul Qadr, a mafificin birane Makka da Madina, a mafificin birane Makka da Madina, a mafificiyar al'umma, wato al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Su waye suka haddace Alƙur'ani a cikin sahabbai?
Abubakar As-Siddiq, Umar bin Khattab, Usman bin Affan, Ali bin Abi Talib, Zubair bin Awwam, Ubay bin Ka'ab, Abdullah bin Mas'ud, Mu'az bin Jabal, Abdurrahman bin Auf da sauransu.
A wanne yaƙi ne aka kashe wasu daga cikin mahaddata Alƙur'ani a cikin sahabbai?
Yaƙin Yamama.
Kawo sunayen wasu mutane da suka haddace Alƙur'ani a wani takaitaccen lokaci.
Amina Abdulmajid, 'yar Somaliya, ta haddace Alƙur'ani tana 'yar shekara 16, kuma makauniya ce ba ta gani. Aliyu Jabir bin Abdullahi ya haddace Alƙur'ani yana ɗan shekara 15. Abdurrahman Sudais ya haddace Alƙur'ani yana ɗan shekara 12. Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i ya haddace Alƙur'ani yana ɗan shekara 7. Abdurrahman Alfariki ya haddace Alƙur'ani a shekara 3. Imam Ahmad Razkan ya haddace Alƙur'ani a wata ɗaya kacal.
Kawo ladubban karanta Alƙur'ani mai girma da kika sani.
Ya zo a koyarwar Imam bin Khasib cewa mutum ba zai fara karanta Alƙur'ani ba sai yana da tsarki, sannan ya yi asuwaki kafin ya fara, sannan ya sanya tufafinsa masu matuƙar kyau, sannan ya fuskanci alƙibla, sannan ya rufe bakinsa wajen hamma, sannan ba zai katse karatu da zance ba.
Meye ɗabi'ar magabata na ƙwarai da Alƙur'ani?
Ɗabi'ar magabata na ƙwarai da Alƙur'ani kamar ɗabi'ar mutanenmu na yanzu ne da wayar hannu.
Meye ɗabi'ar mutanen yanzu da Alƙur'ani?
Wasu suna juya wa Alƙur'ani baya, ba sa son karanta shi. Masu ƙoƙarin karanta shi su ne waɗanda za su fara rabin shafi su iji.
Meye hukuncin wanda ya ƙaurace wa Alƙur'ani?
Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Suratul Taha cewa, ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. Ma'ana, duk wanda baya karanta Alƙur'ani lallai zai yi rayuwa kuntatacciya, kuma ranar alkiyama za a tashe shi makaho. Zai ce, ya Ubangiji, mai yasa aka tashe ni makaho kuma na kasance mai gani a gidan duniya? Kamar haka ne muka baka ayoyin mu ka manta da su, don haka mu ma muka manta da kai. Jazakallahu bi khairi ya ukhti.
Allah ya saka miki da alkhairi, ya 'yar uwata.
Ke ma Allah ya saka miki da alkhairi ya 'yar uwata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi
wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jazakallahu khairan.